وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن يعتصم بك يا خير الورى شرفا، فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقوا الأسد في آجامها تجمي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rasul. Yau azuminmu 15, haka ne? 14 ne ko 15? 15. Yau mun yi rabi daidai kenan. Allah ya sa abin da muka yi rabin nan gaba ɗaya karbabbu ne. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa rabin da muka sa a gaba nan gaba shi ma za mu azumce shi, za mu azumce shi daidai. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance 10 na farko ƙara aiki yake yi, a cikin 10 na biyu kuma gudun aikinsa yana fin na farkon. Haka shi da sahabbansa, haka azumi yake karewa. To yanzu an yi rabi, aikin da kake yi a da yanzu ka ninka. In kana aiki na alkhairi yanzu ka ninka. Allah ya sa muna daga cikin wanda in muka gama azumin nan muna da cikin ɗin aljanna. A gurguje za mu amsa tambaya guda uku sai mu shiga karatunmu kai tsaye. Kuma dama wannan takaddan muka ce yau dama za mu ba da, yau muka ce dama za mu faɗi wannan takardan ko? Insha Allah za mu karanta muku, mu gaya muku fawa'id, fa'idodin da suke ciki. Alhamdulillah, an yi karatu guda 15 a cikin wannan masallacin, sai dai mu gode wa Allah. Mun samu ilimi da yawa. Duk wanda ya ce a'a bai samu koyar, bai san komai ba a cikin karatun na, ƙarya yake yi. Kowa ya samu ilimi iya gwargwado, kuma yanzu aka fara kuma. Eh, yanzu aka fara. Wanda ya yi tambaya, ina da tambaya ɗaya daga ƙasar Saudiya. Mazaunanmu na can suna bibiyar shafi, suna kallon karatu. Wasu ma yanzu da muka fara da su ake farawa, da su ake gamawa. To, tambayan da ta yi, ta ce ita tana da aure a nan, ta tafi Saudiya. Da ta tafi Saudiya, mijin dama ya ce mata idan kin tafi Saudiya, in kika yadda kika tafi, baki da aure. To ita kuma da bata ji wannan ba sai ta tafi Saudiyar da auren kenan ba? To mijin daga baya, bayan ta dawo kenan, sai ya ce ai auren akwai shi. Ina ga tasu sai wasu gidaje ne. Ka san matan Saudiya suka da ƙarshen arzikinsu shine su sai gida. Ina ga ta zama hajiya kenan, zai miyar da ita. To zai miyar da ita daban, akwai auren daban. Shi aure abu ne wanda yana da sauƙi, akwai abu ne kuma mai wahala. Yanzu fa ka cewa matarka idan kika leƙa waje, ko kuma ka aje wani abu ka ce in kika tsallake wannan ba aure, shikenan ba auren. Ko kuma yarka, ka duba ba, wani yana wucewa kuka gaisa da shi, kai lafiya lafiya, ya kwana biyu, alhamdulillah, wannan ƴata ce, ai na baka, to ka bayar. Shi abun mamaki ne aure. Dangane da wannan, halifa Allah ya saka masa da alkhairi ya tunatar da ni game da wancan mutumin bama da muka bashi amsa akan cewa an yi auren mamarsa da babansa, an yi salatul fati, shi bai yadda ba sai an canza auren. Kaji rikici fa. To sharaɗin aure babu wani addu'a ma, ai siga ce. Ina fata an gane. Ina alwalai ɓangaren namiji, ga mu nan. To ina alwalai ɓangaren mace, ga mu nan. To ku yi siga. Ina fata an gane. Ka yadda ka ba wa wane ‘yarka? E, na bayar, mu ma mun karɓa. Wayannan ai shine auren. Sauran ai addu'a ne. Bayan an shaida an ba da sadaki kaza, mutanen da suke wajen kun shaida, eh, Sadaki, alwali, siga. Ina fata an gane, daga waliyai. Sai menene kuma? Sai fatiya, sai an ga dama ne wannan, saboda tabarrukin neman auren, amma daga wannan an tashi ma aure ya yiwu. Ina fata an gane. Kuma a cikin karatun mun ji cewa a lokacin mun gaya masa cewa babu sharaɗi salati kaza ka ce bai inganta ba, baka da hurumi ko kai waye a garin nan, a duniya ma baka isa ba. Duk salatin da aka kama sunan Allah da manzansa, magana ya ƙare, ya cika a sharaɗin salati. Sai dai wani yakan iya fin wani daga falala, wasu suna fin wasu daga darajoji. Ina fata an gane. Tsakanin daraja da falala, wannan ilimi ne musamman wanda ya kamata mutane su fahimce shi kafin su yi wa kansu hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka umratin fi ramadana ta'dilu, ya'ani sawabal hajji. Wanda ya yi aikin umra a cikin watan Ramadana kamar ya yi aikin hajji ne tare da ni. Kuma lokacin a yanzu ka je kai fa kenan, kaga ku a ba zamanin Annabi kake ba, amma me Annabi yake nufi a nan? Wanda ya yi umra a cikin watan Ramadana kamar ya yi aikin hajji tare da ni, a min babi sawab kenan, a ƙofa ta lada kenan. Amma a daraja, ai wayanda suka yi hajji tare da Annabi sun fi ka daraja. Kaga maganan daraja daban, maganan falala daban. Ana ganewa ko? Kaga kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin zurriyar Annabi Ismail ne. Annabi Ismail kakansa ne, Annabi Ismail kuma daga zurriyar Annabi Ibrahim ne. Amma in ka haɗa matsayinsu gaba ɗaya, ai ba su kai darajar manzon Allah ba. A cikin annabawa, Annabi Adamu alaihi salam shine farkon halitta. Nuhu alaihi salam shi aka fara aiko da risala a doron kasa. Amma Annabi Ibrahim ai ya fi su daraja. Ina fata an gane. To kamar haka Allah yakan iya yin abin da ya ga dama, yana yin abin da ya so. In ka je kai sallah kai kaɗai, sallan farilla lada ɗaya za a baka in sallan yayi kyau. Amma a cikin jami'i fa lada nawa za ka samu? 20 da nawa? 27 a cikin jami'i. To amma kuma akwai wata addu'an da manzon Allah ya faɗa, ya ce in ka shiga kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa hayyul la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, atake mala'iku za su rubuta maka lada miliyan 1, kuma a kankare maka zunubanka miliyan 1, kuma a ɗaukaka maka darajar ka so miliyan 1. Sai mu ce ya fi sallah? Kaga daraja daban, lada daban. Ina wata an gane. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya faɗa mana, ya ce mana a lokacin da zaka tafi sallah, duk lokacin da ka ɗaga kafanka darajar ka za a ɗaga. Idan ka aje kafan za kankare maka zunubanka, a haka za ka zo masallaci. Da ya fara magana kuma akan ziyarar mara lafiya, ya ce duk takun kafanka da kake ajewa a tsakiyar lambun aljanna kake. Kaga a na sallan bai ambaci lambun ba. Ya ce iza adar rajulu muslim akhahu muslim masha fi khirafatil janna hatta yajlis, fa iza jalasa gamaratuhu rahma, fa in kana gudwatan salla alaihi 70,000 malakin hatta yusbi, wa in kana masa'an salla alaihi 70,000 malakin hatta yumsi, da sauransu. Ya faɗi wayannan hadisan cewa in ka tafi ziyarar mara lafiya, a yayin da kake tafiya kana tafiya a tsakiyar lambun aljanna ne. In ka je ka zauna, rahamar Allah za ta lulluɓe ka. Inda safe ka tafi, mala'iku 70,000 ne za su yi ma addu'a har zuwa yamma. Inda yamma ka tafi, mala'iku 70,000 ne za su yi maka addu'a har zuwa safiya. Kaga a ɓangaren sallah kuma bai faɗi haka ba. Sai mu ce ziyaran ya fi sallah kenan? A ladan daban, darajan daban. Ana gane karatu? Ruwa jarka ɗaya nawa ake sayarwa? A bar shi ma ₦50. Kar ku ji fa ƴan moya kun ji na ce ₦50, ku ƙara ya zama 50 fa. Kai tonku. To a ce ₦10. Jarka ɗaya 10. Jarka ɗaya na ruwa 10. Amfanin da ruwa yake yi za ka iya irgawa? A'a. Za ka yi alwala, za ka yi wanka, za ka dafa abinci, za ka yi wanki da sauransu, abu da yawa. Haka ne? Kwalban tulare kuma nawa? Ƙaramin kwalba.
Mara kyau ma ₦100.
Akwai sashi guda ɗaya za a sayar maka 5,000.
Kuɗin ruwan ambulake nawa? Za ka iya yin alwala da shi? Ba zai yi ba. Za ka sha? Ba zai yi ba. Za ka dafa abinci? Ba zai yi ba. Amma ya aka yi darajan tularen ya fi ruwan? To a nan ne ake kwatanta daraja da falala. A falala ruwa ya fi tulare, a daraja tulare ya fi ruwa. To shi ne ake Allah da ya kawo kwatance a cikin misali a cikin annabawa ma ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Kaga a cikin annaba akwai wasu wanda suka fi wasu, amma daga cikin su kuma akwai wanda wasu sun fi wasu daraja. Ana gane karatun? Al'umman da suka rayu da Annabi Muhammad su ne sahabbai, sun fi mu me daraja. Amma akwai wata falala da manzon Allah ya faɗa a kanmu, mu kuma mu da ba mu gan shi ba. Ya ce kai, ina kewar masoyana. Sahabbai suka ce, ba mu ba ne masoyanka ya Rasulullah? Sai ya ce, a'a, ku sahabbaina ne, masoyana su ne waɗanda za su iya ba da jininsu da ransu da 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu da abin da suka mallaka gaba ɗaya don su yi mun kallo ɗaya tak, sun yadda za su iya bayarwa. Nan gaba za su zo. Kaga maganan yana faruwa ne a kanmu. Kaga falalan wannan wanda ba su ga manzon Allah ba suna son sa, falalan su annabi ya faɗa suwa su sahabbai. Kaga su sun fi mu darajar ru'ya ga manzon Allah, ganin manzon Allah da suka yi sun fi mu daraja. Amma mu kuma muna da wata falalar da su annabi ya gayawa, muna da wannan falalar. Ina fatan gane. Wanda suka riga mu zuwa duniya, mutanen Annabi Adam alaihi salam da 'ya'yansa da zuriyarsa na farko, amma al'ummar manzon Allah sun fi su falala. Haka ne? Al'umman da suka zo kafin mu suna da yawa, amma dukkaninsu Allah ya ce kuntum khaira umma, ku ne mafiya alkhairin al'umma, ma'ana Allah ya fifita ku. Halittun Allah kala-kala ne, giwaye suna ciki ta wajen ƙarfi, zakuna suna ciki ta wajen sadaukantaka, ƙanana suna ciki masu cizo, in suka cije ka ba maki ka mutu, masu maciji suna nan, ka ji zafi su kunama suna nan. Ina ba ta an gane. Amma duk halittun Allah manya da ƙanana, da masu tafiya da rubda ciki, da masu fuka-fukai, da masu kafa biyu, da masu kafa huɗu, shanu guda 100, sai ka ga Bafulatani ɗan ƙarami siriri ya sa su a gaba yana control nasu. A ƙarƙashin walakad karramna bani adama, Allah ya karrama ɗan adam fiye da duk wani halitta. Wa hamallahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum kaga ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya fiffita ɗan adam akan dukkan halittunsa. Kaga ko fiffikon wai ba na ƙarfi ko na zuwa da wuri duniya ko na sadaukantaka ba, a'a, haka Allah yake abinsa. Ina fata an gane. To haka salatan manzon Allah, akwai wata salati, wani yaro ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sai yana zaune da sahabbai, sai ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Sai aka ga yaron ya bullo. Washe gari annabi ya ce yanzu za ku ga aljanna, again yaron ne ya bullo. Kwana na uku annabi ya ce yanzu za ku ga aljanna, yaron ne ya sake bullowa. Sahabbai sai suka yi mamaki, suka ce Rasulullah, me yake yi wannan? Annabi ya ce yana yin wata salati, salati yake mun. Sahabbai sai suka ringa nuna bijintansu su ma, ya Rasulullah, ni ma ina maka adadi kaza, ni ma ina yin salati kaza, ni ma ina. Annabi ya ce a'a, shi irin salatin da yake yi mun din wata kala ne daban, tashi ka karanta musu. Da ya tashi ya karanta salatin, ba su taba jin irinsa ba. Wa fawqa kulli zi ilimin, ai duk wanda kaga yana musu akan wannan addinin, har yanzu bai san girman addinin ba ne. Eh, ya tsuge kansa ne, kamar wani ne a lungu, sai a sati yake fitowa ya ga kwalta. In ya fito ya ga kwalta, in ya ga mota biyu uku sun wuce, su ya sani, bai san sauran kalan motocin ba. Ina fata an gane. Dan babu bene mai hawa 10 a garin ku, ai ba za ka ce babu a Najeriya ba. An gane? Ana gane karatu dai ko? To fahimtar addini, wai ka ce wai yadda ka sani ɗin nan, in ba shi ba babu wata sani, wannan jahilci kenan. Wannan a nan ne ma ka fara bayyana jahilcinka. Kuma duk mutum A duniya Allah baya bashi ilimi gaba ɗaya, sai ya ɓantaro ya ba wani. Ina fata an gane. Annabi Musa alaihi salam ai suna magana da Khadir, suna magana da Allah, amma da suka haɗu da Khadir, Khadir ba annabi ba ne, waliyi ne daga cikin waliyan wancan zamanin. Ga mai magana da Allah, annabin Allah mursali, amma aka zo masa da ilimin da bashi da shi. An zo masa da ilimin da bashi da shi. Allah ta'ala ce wa allamnahu min ladunna ilma. Khadir ba annabi ba ne, Annabi Musa kuma suna magana da Allah, kin shi mai magana da Allah ai a ce yana da kowane irin ilimi, amma aka turo shi gurin wani wanda baya iya jin maganan Allah, baya iya ɗaukan wahayi, amma shi ya koya masa wasu iliman da shi ba shi da shi. Hatta daga ƙarshe da za su rabu ya ce masa lau sabarta, da ka yi haƙuri, la'ataituka alfu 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 ajabin, da na zo maka da abubuwa dubu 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 na ban mamaki. Kaga daga cikin iliminsa ne. Alayhi salatu wassalam ya ce inna min ilmi ka hay'atil maknuni la ya'lamuhu illa al ulama, fa idza nataqu bihi la yunkiruhu illa ahlul ghirra ahlul ghafla, wa ilmul khadir alladhi azharahu li Musa alayhi assalam kana min hadha an-naw'i. Akwai wasu ilimin da Allah yake ba wasu malamai, idan sun yi magana akan wannan ilimin babu mai yi musu inkari sai dai jahili murakkab ko gafalalle wanda ba shi ba ruwansa da addini sai musu. Amma malami in yayi magana fa, malamai ba sa magana haka kawai, suna yin magana ne a neman yaya za su nemi yaddan Allah, amma ba da ra'ayi ba. Ina fata an gane. Khadir lokacin da ya bayyana wa Annabi Musa ilimi, farkon haɗuwansu fa a wajen Majma'ul Bahraini, Annabi Musa yana ta can gefen, Khadir yana ta nan gefen, ruwan ne a tsakiyarsu. Shi kuma dama Allah ya ce ka je ka samu Khadir din, ya je wajen. Khadir yana ta can gefen gaban, shi kuma yana ta nan gefen gaban, ruwa a tsakiyarsu. Belbela sai ta sauko a sama, ta zo ta sa bakinta a ruwan, ta yi kurba ɗaya ta tafi. Shi Annabi Musa yana son ya gwada Khadir ɗin yaya iliminsa yake, ce ya Khadir, wannan tsuntsun da ya sauko kan ruwan nan ya yi kurba ɗaya ya tashi, me Allah yake nufi? Tunda Allah ya aiko ni gunka an koyi ilimi. Ya ce to abin da ake nufi da wannan tsuntsun nan halittan Allah ne. Ya ce ruwan ma halittan Allah ne, mu ma halittun Allah ne. To an nuna maka ne kai annabi ne, kana magana da Allah, amma ilimin Allah ya wuce tunanin mutum. Yadda ruwan nan yake da yawa, kurba ɗayan nan da wannan belbelan yayi, ruwan nan ya ragu? Annabi Musa ya ce a bai ragu ba. Ya ce to a cikin ilimin Allah haka ne, duk abin da zai baka, ko kai annabi ne ko kai waye ne, to kamar ba a taba ilimin Allah ba. Ina fata an gane. To wanda ya ce wa matarsa idan kika tafi Saudiya babu aure, da ta dawo da ya ganta ta zama hajiya ya ce aure yana nan, to ya ji tsoron Allah. Da aure idan ka ce akwai shi, sai dai a sake miyar da auren. Ina fata an gane. Sakin farko yana nan. Ina fata an gane, ba a wasa da aure. Tambaya na biyu, wanda minti nawa ne rage? Minti 3 ya rage a sahur, a bullowar alfijir kai, kuma ya sha ruwa ya ci abinci. Shi a ka'ida na sahur, a lokacin da kana yin sahur ɗin, idan har lokacin da kana cikin sahur ɗin aka kirawo as-salatu, ma'ana alfijir ta ƙeto, to ba a son ka bar wannan, ka gaggauta ka gama cin abincinka. Wannan ruksa ne na addini. Ina fata an gane. Ana son ka gaggauta ka yi sahur naka, ba a ce maka ka ƙyale ba, amma in baka fara ba, ba a ce ba kuma ka fara ba. Minti 3 ya rage, bai kamata ka fara sahur ba. Minti 3 ya rage a kama baki. To in ta iya yiwa kana da wani dabinon, ka jefa a bakin ka, ka tona da wuri, ka bi shi da ruwa. Amma ka nemi abinci, ka nemi shayi ka aje, kana ta ci har aka kira as-salatu, har aka fara kiga sallah, sannan ka tashi ka wanke hannunka ka ce kana da azumi, ba zai ba. Eh, ba zai ba, ba zai ba. Wannan din ma time din da aka faɗa din, in kana ci, in time din ya shigo din, gaggauta ka gama, kar ka bari din, ruksa aka yi wa musulmai. Ina fata an gane. Sai kuma tambaya na ƙarshe. Na'am, mene?
Ok, mace ce ta yi mafarki da manzon Allah. Allah ka azurta mu ma da haka. Ta yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a cikin mafarkin
Tawaga kamar sun faɗo inda suke zaune suna wasan Ƙur'ani a garin suna ƙona. Sai ita nata Ƙur'ani tana hannun yayarta, sai yayar ta miƙa mata take gudu da shi. Tana gudu, tana gudu kuma kusa cin mata. Sai ta gamu da manzon Allah ya ce ki shiga.
Wai akwai yadda ta yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ba su Qur'anai, haka ne? Qur'anai ne aka watsa musu haka kamar a sama.
Wayansu ne suka farmaki garin suna
Ok, wasu ne suka ta yi mafarki da manzon Allah, kuma sai ta ga wasu mutane suna kona Qur'anai a garin. Ita kuma Qur'anin da yake hannunta ta riƙe, tana ta gudu ana ta binta ko?
Sai manzon Allah ya ce ta shiga nan.
Manzon Allah ya ce mata ki shiga nan zaki tsira, da ta shiga kuma ta tsira. Kin ga manzon Allah? Eh, duk wanda ya ga manzon Allah ya ga manzon Allah. Eh, mafarki da manzon Allah gaskiya ne. Man ra'ani faqad ra'ani, wanda ya ganni hakika ya ganni. Ina ganin comment naku kwanaki da aka ce wani da ya ce ya ga manzon Allah, da muka ba da bayani a kai, wani ya ce ai in ba a siffar Larabawa ka gan shi ba, ba shi ka gani ba. Wannan wasa da addini ne fa. Maganan manzon Allah kake juya baya, har kai ne zaka fassara maganan manzon Allah? Ya ahmaq, ya jahil, ya murakkab, ya ummi. Yaya za ka yi manzon Allah ya yi magana ka ce kai ba haka ake nufi ba? Manzon Allah ne ya ce wanda ya kaji fa fassaran fa, ka ji karatun fa, mu nan fa ba sakatiri aka haife mu ba fa. Manzon Allah ne yake magana fa, maganarsa fa yana da jawami'ul kalima. Maganarsa ɗaya fa a ciki akwai fawaid azima kasira allati la tu'addu wa la tuhsa. Fa'idodi da yawa ake samu. Manzon Allah ya ce man ra'ani, wanda ya ganni, kaga da wanda ya gan shi yake magana. Kai da baka gan shi ba, ba da kai ake magana ba. Fil manami, wanda ya ganni a mafarkinsa, fakadra alhaqqa, hakika ni manzon Allah ya kalla. In ma da siffan bakin fata ya kalle ni, in ma da siffan farin fata ya kalle ni, ni annabin ne, ni din ne. Fa inna shaytana, in ma kana tunanin shaydan ne ya ma wancan wasa mai mafarkin, kai mai tunanin ba annabi ya kalla ba, to fa inna shaytana, domin shi shaydan la ya tamassalu bi, bai iya ɗaukan kamantacciya da ni, in ji manzon Allah. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idh yaqul fa inna shaytana la yatamassalu bi, la yatamassalu bi, la yatakhayyalu, la yatahayyau. A wata riwaya manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami fa kadra al haqqa, duk wanda ya ganni a mafarki ya kalli gaskiya. A wata riwaya ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yakaza, wanda ya kalle ni a mafarki ni din ya kalla, kuma da sannu zai sake gani na a farke. Ma'ana wanda ya ga manzon Allah da shi ake magana, kai da baka gan shi ba, ba da kai ake magana ba. Wanda ya gan shi a mafarki kafin ya bar duniya sai ya sake ganinsa a farke ko a gurin mutuwarsa ne. Ana gane karatun? Ta iya yiwa mai tunani da hankali zai ce to annabi ma ba ya rasu ba? Kai ne ka ɗauki annabi a matsayin da ka bashi a tunaninka da ƙwaƙwalwarka. Annabawa gaba ɗayansu Allah ta'ala ya tabbatar mana da su annabawa ba jikinsu da ransu ba irin namu ba ne. Annabawa dukkaninsu sun rasu, an binne su a kaburburansu, amma manzon Allah ya ce kulluhum ahya'un yusalluna fi kuburihim, dukkanin su rayayyu ne suna yin sallah a kaburburansu. Wa ala ra'sihim sayyidina Musa alaihi salam. Manzon Allah zai tafi Isra'i, ya ga kabarin Annabi Musa. Mala'ika Jibril ya ce wannan kabarin Musa ne. Manzon Allah ya tsaya a gurin, sai ya ga Annabi Musa wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli fi kabrihi, yana yi sallah a cikin kabarinsa. Tsakanin manzon Allah da Annabi Musa kuma akwai shekaru kusan 2000 da wani abu.
Amma ya gan shi yana sallah a kabarinsa. To lamarin annabawa da Allah ba a shiga lamarinsu. Manzon Allah kuma da wasu suka raina shi, hashaka ya Rasulullah, nahnu ahbabuka ya Rasulullah, mu masoyanka ne. Wallahi wayanda ba su san darajar annabi ba su tashi su nemi martaban manzon Allah su gane kafin yau matanat, kafin ranar tashin alkiyama ya faru. In kiyama ya faru fa, wanda bai san darajar annabi ba zai yi nadama. Wallahi ko kai musulmi ne sai kai nadama. Ranan da gashi ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. A wannan ranan fa annabawa da kansu suna Allahumma sallim, ya Allah ka kuɓutar da mu. Amma annabi kyam yake da korayen rawaninsa da korayen kayansa, mala'iku 70,000 hadimansa a bayansa, yana ina masoya na zan cece su. Ba wanda ya yi sai ya yi magana a wannan ranan. Ko annabawan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Wanda Allah zai masa izinin yayi magana shine Annabi Muhammad. Kuma a ranan baka isa ka yi magana ba, baka isa ka faɗi wani magana ba, asrara kake, a tsaye kake. Annabin da kana ganin bai kai martaban ba shine zai je gaban Allah yayi sujjada. Allah zai ce masa irfa rasaka ya Muhammad, dago kanka ya Annabi Muhammad, wasal tu'ta, roka za mu baka duk abin da kake so za mu yi maka, wa kul tusma, ka faɗa kai za mu saurara, kai kaɗai ne abin sauraro. Ina sauran annabawan? Na'ibansa ne, su ma suna neman madadi ne a gurin Annabi Muhammad. Tukunnan wai in ana maganan annabi har wani yana sa takkal a tsakani, har kana sa kokonto kokonto. Ashe har yanzu shedan yana maka wasa. Ashe har yanzu baka san musuluncin da kake falalansa din ba, falalan musuluncin kama baka gane ba. Har yanzu kana sa shakku akan darajar manzon Allah. Manzon Allah fa an binne shi a kabarinsa, amma bari ka ji wani karatun da zai baka mamaki akan manzon Allah. Annabi ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Duk wanda ya mun sallama ko salati, in ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, a take Allah zai miyar min da raina in amsa masa. Ka ji wannan karatun. Idan ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, a duk inda kake a faɗin duniya, a take Allah zai miyar wa manzan Allah ransa ya amsa maka. Wa ya faɗi wannan? Manzan Allah ne. Sannan ya ce inna lillahi mala'ika, Allah yana da waɗansu mala'iku sayahina fi turuq aw sayahina fil ard yuballiguni an ummati salam. Mala'iku ne Allah ya yi creating nasu masu yawo loko loko a doron kasa, suna bin su ji wane ne zai yi min salati ko sallama, su ɗau muryarsa su kai min, su ce min wane jikan wane daga anguwa kaza ya yi maka salati ko ya yi ma sallama. To a nan malamai muhakkikun, ukalau, fukaha'u, muhaddisun, ina fata an gane, malamai masu ilimi, ba malamai masu cewa ban ci ba, ban sha ba, ba a bani ba, sigan janareton ban gani ba, ina ne an kira ne janareton an kai ne, wannan account ɗin lambar da aka bayar an sa kuɗin ne ko ba sa ba, wannan ina ne da aka tafi an kira meeting ɗin ban ga kaina ba, passport ɗin nawa an bayar ne ko ba bayar ne, tayoyin motar nasu an canza, ni nawa an canza ne, ko motar an bayar ni ba ba da nawa ba. Wannan ba irin wannan malamai ba. Malaman gaskiya wanda suka nufi addini ya ci gaba, ba akida ya ci gaba ba, ba manufa ta ci gaba ba, ba abun duniya ba, ba zabarin mabiya ba, wanda suka nufi addini ya ci gaba. Abinda suka faɗa, suka ce to idan kawai manzon Allah salati ko sallama, a take za a miyar masa da ransa. Tunda wannan maganan babu shakka, babu taraddud, ina fata an gane, Allah na taraddad, kada mu sa kokonto a cikin wannan zancen, tunda manzon Allah ne ya faɗa qaulul haq, li'annahu la yantiqu anil hawa, domin manzon Allah bai furcin son zuciya. Haka ne? In kai masa salati ko kai masa sallama, a take za a miyar masa da murya ransa. Malamai suka ce to wani lokaci ne wanda bayi da rai? Yanzu a masallacin nan in ana sallah, wani masallacin an idar, Idan an fara sallah wancan masallacin, wancan sun idar. A wannan ƙasar in kuna bacci, wancan ƙasar ba bacci suke yi ba. A lokacin da kai kana bacci a gidan ku, wani yana nafila. Dole in an zo tahiyya, dole ne in an ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, dole a ce assalamu alayka. Wani kuma ya ɗauki adadin salati yana yi. Bayan ma wannan kaf a bari ma tukunna, kan kabarinsa ma mutane baya yankewa, ana ta zuwa ana assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya shafi Allah, assalamu alayka ya shafi yawmal mahshar, assalamu alayka ya mudassir, assalamu alayka ya muzammil, assalamu alayka ya khiratullah, assalamu alayka ya Rasulallah. Salati baya yankewa. To wani lokaci ne ya yanke da har ya zama shi din bai da rai? Ana gane karatun jama'a? To a nan muhakkikai suka tsaya, suka taka buriki, suka ce wannan hadaran ta wuce tunanin wato gaugau, mahaukata ba za su iya riskan abin da yake ciki ba, sai dai ukalawu. Don haka sai malamai suka taka buriki suka ce kai, annabi a kullum ra'ayi yake. Ana ga kaga dalilan da suka kawo batun wancan ayan kullu nafsin za'iqatul maut, innaka mayitun wa innahum mayitun da sauransu, duk aje shi a gefe. Duk ayoyin annabin ne ya zo da su, kuma shi ya ga wasu annabawa, wa kaddamatkal jami'al anbiya, dukkan annabawa suka kaddamar da shi a ina? A Baitul Maqdis. Annabawan da da sun rarrasu duk aka kawo su, manzon Allah ya zamanta musu liman. Lamarin Allah da annabawa ka isa ka shiga ciki? Kai mai ƙaramin hankali, kai ne yanzu sauro zai cije ka, ka fita daga cikin hankalinka, malaria ya kama ka, baka san inda kake ba, kai ne zaka gane lamarin manzon Allah? Ana gane karatun jama'a? Musulmai, malamai suka tafi akan cewa masu ilimi sai suka ce ai ba lokacin da ba raye yake ba, tunda in kai baka salatin wani yana yi, a garin kun ba yi, wancan garin ana yi. Kuma shi ya ce illa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Duk lokacin da kuka yi min salati ko sallama, a take Allah zai mayar min da raina in amsa. Kaga a kowane lokaci yana kan amsawa kenan. Sannan na biyu, Imam Ahmad a cikin Musnad nasa akwai hadisi, sayyidina Anas ibn Malik yake cewa kullu yawmin, duk rana idan gari ya waye, illa wa tu'radu ala nabi sallallahu alaihi wasallam a amala ummatihi gudwatan wa ashiya, sai an bujiro an nuna wa manzon Allah a kabarinsa, ga yau, yau yaushe ne yanzu? Litinin ne ko? Ga aikin al'ummarka akan abin da ka bar su na yau. Wane yayi kaza, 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 ga aikin su na yau. Duk sai an nuna wa Annabi Muhammad. Idan ya ga aikin mu a wannan ranan da aka nuna masa kowace rana, ranan da ya ga aikin mummuni ne yawa a ciki, ba kyawawa ba ne, sai ya nema mana gafara a gurin Allah. Ga annabin da yana kabarinsa yana nema wa mutanen duniya gafara a gurin Allah, Annabi Muhammad. Me kai wa annabi tukunna har kana kushe matsayinsa, har kana cewa wai abu kaza din bai kaza ba? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, amma ba akan annabi ba. Shi ba a kokontansa kwata-kwata. Ina fata in kana kokonton lamarin manzon Allah, imanin ka ne bai cika ba. Ina fata ana ganewa. To ƴan uwa, a gurguje za mu shiga karatunmu, tambayoyin kar su yawa, tun da gashi kuma za mu yi bayani akan takardar nan. Akramakumullahu, falyatafaddal. Muna cikin Suratul An'am kamar yadda aka sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
الذين آتيناهم الكتاب.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am, na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, kamar yadda jiya a kansa muka tsaya kuma a kansa za mu tashi. Allazina atainahumul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, ana nufin ahlul kitab. Ahlul kitab su ne waɗanda suke wato tare da annabawansu mutanen Banu Isra'ila. Ina fata an gane. Wa minhum, daga cikin annabawansu akwai Musa alaihi salam, akwai Isa alaihi salam. Waɗannan duka annabawa ne na cikin Banu Isra'ila. Ina fata an gane. Su mutane ne wanda Allah ya ba su damar in sun musulunta darajarsu ya fi na wasu mutane. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce walakad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yutawna ajrahum marrataini.
Muslimin.
Idan su sun musulunta, zunzurutun gara ba sa, Allah zai ba su lada ninkin ba ninki ne. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, saboda a cikin izaya da ƴan uwansu suke musu, su suka bandare suka musulunta. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah yake cewa wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna fil ardi masharikal ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Allah ta'ala ya faɗi ayoyi da yawa a kansu. Su ne mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya ba su annabawa da yawa, amma da yawa daga cikinsu ba su musulunta ba, har Allah yana yi musu gorin irin ni'iman da ya yi musu, don me yasa ba su musulunta ba da yawa daga cikinsu. Allah ba abin da bai ba su ba, ba abin da na daraja ko na jin daɗi wanda ba ba Banu Isra'ila ba. Daga ƙarshe su daga cikinsu aka samu mutanen da suke da amana, wasu kuma suka bijirewa Allah. Daga cikinsu wanda Allah ya yabe su akwai su, Allah ta'ala yake cewa wa min ahlil kitabi man in tamanhu bi kintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in tamanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. أهل الكتاب ذاك iya auren mace daga cikinsu ba tare da ta musulunta ba, addininmu ya yadda mana. Kamar yanzu a yanzu su waye ne ahlul kitab a yanzu? An fassara su cewa su ne Kristan, ina fata an gane. Amma yanzu ba zai yiwu kana ɗan Najeriya bakin fata, wancan ita ma bakin fata wuluk, kawai ka ci mata ahlul kitab ne bata musulunta ba ka aure ta, wannan bai mu yadda da wannan abu. Ina fata an gane. Addini ba zai ta musulunta tana so, ina fata an gane. Wancan zamanin aka yi magana da wancan lokacin ne za ku iya auren ‘ya'yansu ko da don me yasa an kawo musu hikima ne ta addini domin su zo su gane irin yani mu'amala, husnul khuluq na addinin musulunci, musulmai ga yadda suke da kyawawan ɗabi'u, domin su koya wa ‘ya'yansu da nan gaba za su tashi ko kuma su dawo wasu. Shi yasa aka ce za a iya auren ‘ya'yansu a wancan zamanin. Ana gane karatu ko? Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, su ana kiransu ahlul kitab. Dan me yasa? Su ne waɗanda aka fara bawa littafi kafin mu mu samu Qur'anin mu. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan ma sun samu wannan sunan ta wannan ɓangaren. Ahlul kitab su ne waɗanda suka kasance daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo ma, akwai su da yawa wanda sun yi imani da manzon Allah, kuma akwai daga cikinsu wanda suka ɓoye imaninsu, akwai wanda suka bayyana imaninsu. Su ahlul kitab mutane ne wanda suka kasance yanzu mafiya akasarinsu suna zama ne a wata kasa wanda ake ce masa Palestine.
An fi samun su a nan yanzu mafi yawa, ina fata an gane. Wasu ɓangaren su ana samun su a Rum, kasan Italy kenan. Wasu ɓangaren su ana samun su a ɓangare na wanda kasa ne za mu ce a Afirka dai ba mu da wurin zaman su. Yawanci dai suna ɓangaren Turai ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ahlul kitab mutane ne wanda da Allah ya ba su duk abin da ake so, amma su suka fara bujirewa Allah. Allah ta'ala idan ka bijire masa zai yi haƙuri a kanka. Shi yasa manzon Allah ya ce wala yaktaruna ahadukum bi hilmillahi azza wa jalla, kada ɗayan ku ya shagalantu da haƙurin Allah. Idan ka shagalantu da haƙurin Allah, ka ringa saba masa, ranan da Allah zai cafke ka babu mai ƙwace ka. Da a ce misali sun bi Allah daidai su alul kitab, da ba al'umman da za ta kai su daraja. Amma da suka nuna isansu, hatta daga cikinsu akwai waɗanda suna nuna cewa su ma ai 'ya'yan Allah ne ma, su masoyan Allah ne. Akwai maganganu da yawa sun faɗa na shirka, na wuce gona da iri, amma Allah ya yi haƙuri. Daga ƙarshe ashe Allah zai create ɗin al'ummar Annabi Muhammad. Sai ya zamanto da suna tsammanin manzon Allah ma zai fito a cikinsu, da a cikin littattafansu sun karanta zuwan manzon Allah, sun san alamun manzon Allah, sun san siffofin manzon Allah, har suna gaya wa 'ya'yansu, suna yin wa'azi akan manzon Allah, ranar da za a ɗauki cikin annabi, ranar da za a haifi annabi, duk sun karanta a littattafansu. Hatta ranar da za a haifi annabi sun sani a littattafansu ya zo a daren, suna ta murna. Da aka yi haihuwan, sai a cikin Larabawa ya fito. Daga nan sai suka nuna adawansu ga musulunci, adawansu ga Larabawa, adawansu ga dukkan musulmai. Da a cikinsu ya fito, da ba za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa ba. Da su sun zata annabin ƙarshen zamani zai fito a cikinsu, sai Allah ya jefo shi cikin Larabawa, a cikin Sahara, a cikin yaren da ba a tsammani. Ina fata an gane. Duk duniya an san irin ilimin da Allah ya ba su. Allah ta'ala ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Afalam yatafakkaru fi anfusihim aw awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu samawati wal arda. Duk abin da zaka duba na ayoyin Alkur'ani, Allah ya yi musu ni'ima, jin daɗi, saukar musu da abinci a sama, saukar musu da wasu ni'imomi, su zauna su ji daɗin duniyan, duk sun samu, amma daga baya suka bijire. Allah ta'ala ya ce to bijire wanda suka yi wa manzon Allah, ya arifunahu, suna sane da shi dama, kama ya arifuna abnahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu, kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu, sun san da labarin Annabi Muhammad. To in an ce ka san mutum kamar ɗanka, ai ƙarshen sani kenan. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Amma allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka tabar da rayuwarsu, suka yi asarar rayuwarsu, daga cikin su su'alul baiti, su'alul kitab ɗin kenan, fahum la yu'minuna, su ne wanda ba su yi imani da manzon Allah ba. Wasu ɓangaren ai sun yi imani da manzon Allah. Ina fata an gane. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an same su da yawa wanda sun zo sun bi addinin daidai. Wa minhum, daga cikin su akwai sahabin da ya zo hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi cewa anta min ahlina, kai kana daga cikin ahalinmu, Salmanul Farisi. Ina fata an gane. Da ire-iren su waɗannan suna nan da dama. Wa man azlamu, Allah ta'ala ya ce wane ne ya zamanto mafi zalunci, au ko kuma mafi zaluntar kansa, au ko kuma mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiban, wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Akwai wanda ya fi shi zalunci kuwa? Akwai wanda ya fi shi zaluntan kansa kuwa? Akwai wanda ya fi shi kirkiran wani abin ƙarya kuwa? Babu wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, au kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata aya ɗaya daga cikin Alkur'ani, ba wanda ya kai shi zalunci. Duk waɗannan ayoyin fa akan kafirai ne, ba musulmai ba ne. Ina fata an gane. Innahu la yuflihu zalimun, Allah ya ce azzalimai ba za su taba cin nasara ba. Duk ayan yana magana akan kafirai ne. Kirkiran ƙarya ba a so, ko kuma ka ƙaryata aya ko hadisin manzon Allah, duka kafirci ne.
Na'am.
Allah ta'ala yana gaya mana cewa kada a bakinku ku kirkiri ƙarya ku ce haza halalun Wa haza haramun, wannan haramun ne, wannan halalin ne. Kada ku yi haka ba da hukuncin Allah ba, kada ku yi hukunci gaba gadi ta kanku. Ina fata an gane. Litaftaru ala Allah al-kadhib, kuna kirkiran Allah kuna lakanawa ga Allah, kuna kirkiran ƙarya kuna lakana shi ga Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba, waɗanda suke kirkiran ƙarya suke lakanawa Allah, la yuflihuna, ba za su taba cin nasara ba. Ina fata an gane. Alayhi salatu wassalamu yana gaya mana cewa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Karya tana shiryar da mutum ne zuwa ga fasikanci, fasikanci ko yana shiryar da mutum ne zuwa ga wutan jahim. Dan haka duk makaryaci, in ma a siyasa yake, makaryaci ba zai ci gaba ba, ko ya ci gaba sai ya dawo baya. In malami ne makaryaci, ko ya ci gaba sai ya dawo baya. In mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne makaryaci, sai ya dawo baya. Ina fata an gane. Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Ina fata an gane. Duk abin da za ka yi, kai ƙoƙarin kai gaskiya. Ƙarya baka ji an ci ba, za ka taba jin an ce gaskiyansa ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Saboda ƙarya zalunci ne, siffa ce ta zalimai, azzalumai wanda suke ba su san Allah ba, ba su san ranar tashin alkiyama ba. Wani mutum da ya zo ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa, kaga kana shan giya? Eh. Kai ɗin nan mai caca ne? Eh. Kai ɗin nan makaryaci ne? Eh. Kai ɗin nan baka yin addini? Eh. To yanzu tunda ka musulunta, ka daina shan giya, ka daina zina, ka daina caca, ka daina yin ƙarya, ka daina komai, duk munanan abubuwa khabisat ɗin nan annabi ya irga masa. Sai ya ce, ya Rasulullah, na gode, na gode, na gode. Sai annabi ya ce masa, to abin da nake so da kai guda ɗaya a cikin wayannan abubuwan gaba ɗaya, me ya ma nauyi? Sai ce, ya Rasulullah, ni duk sun mun nauyi. Sai annabi ya ce, to zabi ɗaya wanda za ka riƙe kai mun alkawari da ita tun da ka musulunta. Sai ya ce, gaya mun annabi. Sai annabi ya ce, ka riki gaskiya, kar kai ƙarya. Ya ce, na gode. Ya tafi. Mutumin nan mashayin giya ne, in ya je ya tarar ana shan giya, zuciyarsa tana son ya je ya sha giya. In ya je kamar zai sha, sai ya shiru ya ce, kai, annabi fa ya ce mun kar in sha wannan abun, kuma daga baya ya ce mun in yi gaskiya. Yanzu in na sha, in na ce masa ban sha ba, na yi ƙarya, kuma ya hana ni ƙarya. Daga nan har giya ya fita a ransa. Haka ɓangaren caca, haka ɓangaren komai. To haka wata rana yana zaune yana jin yunwa, bai samu abinci ba, shi goro ne dama. Sai ya fada cikin gidan wata mace, ita ma ba ta da miji. Shi abinci ya je nema fa, ga ya gudu ya fita. Me zai faru? Washe gari matar ta zo wajen manzon Allah, ce, ya Rasulallah, a cikin sahabban kaɗin nan ka nema mun wani mana mu yi aure, jiya da wani abin kunya ya faru ai. Ina ba ta an gane. To me yasa a lokacin bai ɗauki abincin ba, har ya yi cibis da kuɗi ma bai ɗauki kuɗin ba, ya gudu ya fita? Ba dan komai ba, saboda annabi ya ce masa ya riki gaskiya. Da ta gaya manzon Allah haka ita matar, shi ma mutumin yana wajen. Annabi ya ce, to gashi nan dai sahabban da yawa akwai wanda ba su yi aure ba, akwai wanda yana son matar nan. Sai ya ɗaga hannu ya ce, gani ya Rasulullah. Kaga rukun gaskiyarsa din ya sa matar ya zama nasa, abincin kuma za a dafa masa a gidan, kuɗin da da ya yi cibis da shi bai ɗauka ɗin ba, kuma matar ta ɗauka ta bashi. Ba abin da ya kai gaskiya. Shi yasa annabi ya ce, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu rajulun, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai Allah ya rubuta shi daga cikin siddiqai, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqin. Dan me yasa sayyidina Abubakar ake ce masa as-siddiq? Saboda gaskiyarsa ne. Lokacin da manzon Allah ya Isra'i, su Abu Jahl suka zo da tawagansu suka ce, kai ne duk abin da ya faɗa zaka ce gaskiya ne, duk abin da ya zo da shi kai baka ƙaryata shi. Yau kan gashi ya zo da wani abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ya ce me? Wai da daddare fa, daren nan wai ya tashi ya je Baitul Maqdis can Palestine, daga nan ya je sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, ya wuce wai ya je wajen Allah, kuma suka gana da Allah, kuma ya taho da sallah, wai a cikin dare ɗaya duk ya gama wannan. Sai na Abubakar ya kalle su ya ce, shi ya faɗa?
Suka ce shi ya faɗa, shi ya faɗa. Eh, to fiye da haka ba in ya faɗa ni na yadda. Shi yasa ake kira Sayyidina Abubakar Siddiqul Akbar. To ana son mutum ya zama mai gaskiya, ina fata an gane. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba aw kazzaba bi ayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa yawma nahshuruhum, Allah ta'ala ya ce a ranan da za mu tashi maƙaryata jami'an gaba ɗayansu da waɗanda suka yi shirka, summa naqulu lil ladzina ashraku, waɗanda suka yi tarayya da Allah suka ce Allah biyu ne, za mu ce da su aina shuraka'ukum alladhina kuntum tad'umun, ina waɗanda kuke haɗa Allah da su a matsayin Allah, kuna za'ami kuna rayawa su ma Allah ne, ina suke? Aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun. To wannan ayar idan ka ɗauke shi yau ka fassara shi kan musulmai, ya hukuncinka? Ka ji dai an ce shuraka'a, summa naqulu lillazina ashraku, za mu cewa waɗanda suka zamanto mushrikai aina shuraka'akum. Sai yau ka ɗauke shi ka fassara shi akan mai shan rubutu, mai ɗaura laya, mai yin maulidi, mai karanta salatul fati, ko mai wazifa, ko mai riƙe carbi, kawai dan wannan abun ka sa shi cikin mushrikai. Yaya zamanka a lahira? Kana tsammanin Allah ba zai tambaye ka ba? Tsoron ka zaji? Sai an ce yaya aka yi ka fassara aya akan mushrikai akan musulmai. Ana ganewa ko? Wallahi malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, masu fassara Qur'ani su fassara shi daidai. Dan kana jin haushin wasu, ayan ba akan su ta sauka ba. Haushinka daban da kake jin su, kai ba ka yin abin da suke yi, kai su ma ba sa yin abin da kake yi. Ku zauna lafiya, musulunci ta hada ku, wa tasimu bi hablillah, ku haɗu akan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Jana'izan mu kala ɗaya, fuskantar alkiblan mu kala ɗaya, Allahn mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, sallan mu lokaci biyar ɗaya. Dan me yasa har kake cire mutane a musulunci? Dan mutum ya riƙe carbi ko ya sha rubutu, ko kuma ka ji ana cewa akwai bokaye a gari, ina bokan yake? Ina gidan bokan? A wani anguwa? Babu. Zaka ji malamai a cikin wa'azinsu suna cewa bokaye ne, mushrikai ne. To ina mushrikin yake? Babu. Ina bokan yake? Ba. Ka je Mofonin, ka je Hausarin, ka je Shaurin, ka je Gargadin, ka je Kawar Melan, ka shiga Budubin, ka je Kalarin, ka zagaya, ka je kasuwar shanun, ka je Kwastam, ka je Gomarin, ka je Gongin, ka zagaya, ka zo Jiddari, ka zo Bulunkutu, ka zo Hausari, ka zo Dala, ka zo Dala Fai, ka zo Dala Yajuwa, ka zo Dala, ka zo Dala Yazara, ka zo Dala, Dalan ba suna da yawa. Ina gidan bokan yake? Ashe malaman da suke tafsiri suna cewa akwai bokaye, ya kamata su je su nuna mana bokayen, ina bokan yake? Ko kuma dai malaman da suke zaune din ne ake musu habaici, masu riƙe carbin, masu rubutun, masu sa layan, su ne bokayen? In su ne bokaye, ranar kiyama fa akwai tambaya fa, akwai hisabi, akwai hisabi fa. Kai ka ba su sunan, ba su suka ce mu bokaye ba, ba su faɗa ba. Boka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan fasalahu an shay'in faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wanda ya je wajen boka ko ya je wajen mai abin nan mai duba, ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah. Shi fa wannan malamin Qur'ani ne mai sangaya, kawai dan yana ba da rubutu ya zama mai darni, ya zama wai malamin subbu. Ka san ma'anar subbu? Shirka kenan ba. Kuna misalta malami tukunan, kana misalta malaman da kan jalaye, abincin da za su ci su sha ma da kyar suke samu, sallah lokaci biyar baya barin su, da carbin su kullum suna zaune suna karantar da Qur'ani, baka ji tausayin su ba. Kai da kana zuwa gidan honorable, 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 ban ci ba, honorable, ban sha ba, ba bani ba, taya motar mashuku, kai baka ji tausayin wayan nan ba, kana ta musu bokaye wanda suna zaune da carbinsu, suna zaune da Qur'anin su, karatu suke, ba sa jin BBC, ba su da abokin hira sai tasbih, sai tamid, sai talil, sai takbir, sai salatin annabi, sai hasbunallahu, sai la haula, sai karatun Qur'ani, sai a kira su wuzuri daga nan zuwa can, hidimar jama'a zalla suke yi, su ne bokaye. Allah ya kai mu kiyama, za ka yi bayani ai. Allah ya ko ba mu roki Allah ba za mu je ai, za ka yi bayani. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu Muhammad. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuranmu Allah ya gafarta mana, ya zaunar da mu zaman lafiya, ya ɗauke mana masifu da bala'i. To, ‘yan uwa, za mu karanta takardar nan ko a gurguje, ko kuma lokaci ya yi a bari zuwa gobe? Eh, akwai time? To, wannan sirri na hasbunallahu wa ni'mal wakilu sirri ne na Sheikh Abubakar Ilmiskin Albarnawi As-Sufi radiyallahu an. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu ne yayi tasrifin sa, ya sa shi a cikin nazam. Ina fata an gane. Wakili fa anta Allahu hasbi wa nasiri ala kulli a'da'i, ya ringa yi dai haka. Idan muka ce za mu ɗauki kowane baiti mu fassara shi, yana da yawa. Ina fata an gane. A taƙaice dai, wannan hasbunallahu ɗin, idan za kana son za ka ringa karanta shi kullum yadda ya kamata, ko kafa ɗaya, kafa biyu, kafa uku don tsari. Ina fata an gane. Addu'o'i ne da yawa ya zuba a ciki. Wallahi makiyinka ba zai ci nasara a kanka ba. Kai kuma abin da za a baka bayani akai shine kar ka sa wani a gaba, kai lamarin gabanka kadai. Ina fata an gane. Za a iya rubutawa a sha, na biyu kenan. Za a iya ratayawa a shago ko mota, ina fata an gane, ko wajen kasuwa ko gida saboda neman tsari. Ina fata an gane. A taƙaice, za a yi rufe shi mana, a yi layansa, a yi layansa saboda kare samu matsala. Sai kuma ATM. Wallahi wannan addu'ar, lokacin da muka cire shi, mutum ya fi 70 wanda suka kira mu a wurare da dama suka yi godiya, suka ce, "Wallahi malam, na yi na samu, na yi na samu kuɗi, na yi na samu kuɗi," ba iyaka. Amma fa in kai addu'ar, in kana garin nan ka fita wani gari, ko da sati ka je kai a wani gari. Ana son idan kai addu'a ka ɗan fita, wai ba gida za ka zauna ba, ka ɗan yi tafiya ka ga abin yadda zai tasiri. Ina fata an gane. In kuma ba halin tafiya, to a ga anguwan kuma ka ringa tafiya wasu anguwanni. Ba a so a zauna waje ɗaya ne. Ina fata an gane. Addu'ar yadda yake shine: Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha mimma nakhafu wa nahzar wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Idan ka faɗi wannan, sai ka karanta Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil ukad wa tunfaraj bil kurab wa tukna bil hawaj wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasqi al bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadin kulli ma'lumin lak. Sai ka karanta wannan: Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tufarrij biha kurbati wa tuhallu biha uqdati wa taghfir biha khati'ati wa tuqabbil biha tawbati wa tayassir biha usrati wa taqdi biha hajati wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kafa nawa zaka karanta shi? 414. Ina fata an gane. To, wanda bai iya karatu ba, yaya zai? Shine tambaya. Wanda bai iya karatu ba, in akwai wajen kasuwancinsa, ya yi laya ya je sa a wajen. In yana da shago ko wani abu, kai laya da niyan Allah ya yi maka buɗi ka je ka sa. Ina fata an gane. Da gaske ana samun kuɗi in kai addu'ar nan. Akwai wani daga cikin comment ya ce, to in an yi addu'an sai kana da sana'a za ka samu kuɗi. Ba haka ba ne. Ko kana da sana'a ko baka da sana'a, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Na'am. A ko na da na salati da kuma barin gaya muku wani abu ɗaya. Akwai wanda ya fi wannan. Akwai wanda ya fi wannan kuma mai sauƙi ne, na ya latifu ne, wanda kowa zai iya yi. Zan cire muku insha Allah. Yau muna sha nawa? 15 ba? Ku ba mu ranar 20 ga wata. Na ya latifu ɗin nan, shi kawai ruwa za ka sa a gaban ka kai shi, sai ka ɗauki ruwan ka sha. Wallahi irin talauci na masifan nan ba zai same ka ba. Kuma in kai shi sai ka samu kuɗi. A ranan fa, a ranan da kai sai ka samu kuɗi, sai dai in ka je ka yi bacci ne.
To shi na Ya Latifu, ranar 20 ga wata insha Allah za mu cire shi a ba da shi ga jama'a. Wannan in ka je ka buga shi. Akwai wanda ya kawo min naira 400,000, ya ce min, "Malam, rara na samu zunzurutu na kasuwa." Wani almajiri kuma ya kawo min naira 80,000, ya ce, "Malam, ban taba samun 500,000 nawa na kaina ba, amma a sirrin nan na samu miliyan ya kai uku." To in mutum ya ce ba sirri, ya ce ba Allah ne. Eh, ku ne ba ku sani ba, wanda ba su sani ba. Man alimahu alimahu, wanda ya san shi ya san shi, wanda ya ja. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Fatiha kafa uku uku jama'a, Allah ya biya mana bukatunmu.